Ƙaƙa ƙara ƙaƙa ana wata ga wata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gaida masoya na duk duniya baki ɗaya, kai duka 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 kowa ma ina gaishe shi. Ni ban da ma wasu maƙiya, duk kowa ma nawa ne, kowa ma masoyina ne. Ni ban san wasu maƙiya ba, na rantse da Allah. Eh, ban san su ba. Man sai. To, ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, ga fina-finanmu nan da yawa ana ta ɗaukar su. Yanzun haka muna kan ɗaukar fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada Season 3. Mun saki season 1 daga episode 1 zuwa 13. Yanzu mun taho episode 2 daga 1 zuwa 10. Yanzu muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3. Shi ma za mu muku face insha Allah masoya. Amma akwai wani abu da yake faruwa gaskiyar lamari wanda ni ban jin daɗin sa, sannan kuma na yi wannan magana ba don ran kowa ya ɓaci ba, na yi ta ne bisa ra'ayi. 'Yan fim ɗin Hausa da ku nake, abokanan sana'ata 'yan fim ɗin Hausa da ku nake, 'yan fim ɗin Hausa masu wasan kwaikwayo da ku nake. Dan Allah shawara zan ba ku da jan kunne tare da gargaɗi, idan kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Ku bi Allah da manzansa, ku bi Allah da manzansa. Hassada ba taku bace, gulma ba taku ba ne, sa ido ba naku ba ne, karfar baka da hiyana da iya yi da iya reto ba naku ba ne. Saboda akwai wasu abubuwa da suke faruwa, sai ɗan uwanka ɗan fim shi zai ba da kai, ɗan uwanka ɗan fim shi zai gulmar ka, ɗan uwanka ɗan fim shi zai je waje yana aibata ka, yana kushe ka, yana cin naman ka ɗanye. Saboda majoratin abin da yake faruwa za ka ga ɗan fim shi ne yake fitar da wata maganar 'yan kallo su ji su ma har su ɗorar da ita. To don haka jan kunne da gargaɗi. Ina bin kowa sau da ƙafa, ban taɓa wa kowa rashin kunya ba, ba a taɓa jin faɗana da kowa ba. Wanda ne magana nan domin su wanda ya je kai gulma ta kai tsegumi na abin da ban san hawa ban san sauka ba. In ka je majalisa majalisa kana zagi na, in ka ji saƙon nan na san zai je maka. Kana TikTok, kana hawa Facebook, kana hawa WhatsApp, kuma saƙon nan zan yaɗa shi social media yadda za ka ji da kunnenka. Idan ka daina halinka za mu zauna lafiya, idan baka daina halinka ba zan ambaci sunanka don ba tsoronka nake ji ba. Na maka magana ta hankali ta nutsuwa. Tunda kai kana ta kana wawancinka, kana dabbancinka, kana shirmanka, kana cin mutuncin, kana cin zarafi. Kuma bari ga maka ɗan fim ne ka, kuma kai baka isa ka ce wai kai na ruwa zaka zaki gada kada ba, ƙarya kake wallahi. Baka isa ba fa. Tun muna yi mu biyu, ka kiyaye ni in kiyaye ka, wahalar ka ta kiyaye ramata. Ɗan fim da kai nake, mai wasan kwaikwayo, ɗan wasan Hausa da kai nake. Ka daina zagi na akan abin da ban san hawa ban san sauka ba. Ka daina zagi na, jan kunne nake, ka daina zuwa kana zagi na, kana aibata ni, kana kushe ni. Duk da na san ba wani abu ba ne ba, hassada ce. To ka je kai ta tayi. Wallahi ni ƙara min lafiya kake, ƙara min lafiya kake kana min hassadan nan. Ka kuma kullum ƙara ƙara ƙasa kake da kanka, ni kuma wallahi kullum gaba nake. Saboda ni wallahi duk ɗaukakar ka, duk kuɗinka, duk sunanka ba ka gabana. Ni baka isa in ma hassada ba, kowa tasa ta fishe shi. Yadda na ɗauki komai a rayuwa komai lokaci ne. Kuma hassada ɗan fim ka je kai ta tayi. Ɗan fim, ɗan fim ka je kai ta hassada ka, na rantse da Allah na gaba ya gaba na baya sai labarin kun ala kulli halin alhamdulillah. Muna tare da kowa lafiya, masoyanmu da iyayenmu da kowa da ka sani, kowa nake zaune da shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode masoya. Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa?
Wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Eh, yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kayi.
Lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raba faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?
Ina masu jiran fim ɗinmu mai bleaching, to albishirin ya kusa zuwa nan ba da daɗewa ba. Don haka ku je YouTube ɗinmu DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙaraurawa domin kallon wannan ƙayataccen fim, domin samun fina-finan barkwanci da cin dariya. Ku garzaya DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙaraurawa. Na gode.
Masoyanmu maza da mata, akwai wani shahararren fim ɗinmu. Akwai barkwanci, akwai nishaɗantarwa, akwai faɗakarwa. Watan sunan wannan fim ɗin namu Rasa Kunya. Masoyanmu, kar ku bari a baku labari. Wallahi fim ɗin nan ya samu tsare-tsare masu kyau. Kuma sannan in za ku neme shi, za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka: DZ Hausa TV. Na gode masoyana.